Ku tsaya ku ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, yana da muhimmanci sosai.
Fadar shugaban Najeriya ta sa ƙafa ta shura labaran da ake yaɗawa cewa shugaban bai da lafiya, inda ta ce kar da ƙanzon kurege ne kawai ake yi, babu ƙanshin gaskiya a cikin labarin. Cibiyar bincike ta ƙasa da ƙasa ta ICIR ta rawaito waɗansu majiyoyi na cewa tawagar likitocin shugaban ƙasar na shirin kai shi ƙasashen waje domin samun kulawar gaggawa game da rashin lafiyar da yake fama da ita. Bisa ga bayanan da cibiyar ta ICIR ta tattara, in ji jaridar Daily Trust, ta ce shugaban ƙasar ya kwanta rashin lafiya na kwanaki, lamarin da ya sa bai halarci muhimman ayyukan gwamnati ba. A maimakon sa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya wakilci fadar shugaban ƙasar a waɗansu tarurruka a hukumance. Haka kuma, jaridar ta ambaci wata majiya daga fadar Aso Rock da ta ce an soke waɗansu daga cikin ayyukan da aka tsara wa shugaba Tinubu tun farkon mako, tare da janye sauran ayyukan da suka rage don baiwa likitocinsa damar bibiyar lafiyarsa sosai. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin sadarwa, Bayo Onanuga, ya shaida wa cibiyar ICIR cewa mutane kan zo maka da jita-jita banza mara tushe. Ya jaddada cewa shugaban ƙasar yana aiki, kuma a ranar 5 ga watan Agusta yana ofis, har ma ya ziyarce shi a ofishin nasa. A daren Lahadi wayewar Litinin, jaridar Daily Trust ta tuntuɓi Bayo Onanuga kai tsaye, inda ya musanta wannan jita-jitar rashin lafiyar shugaban ƙasar. Dangane da dalilin da ya sa shugaban ƙasar bai halarci wani taro a bainar jama'a tun makon da ya gabata ba, Bayo Onanuga ya ce shugaban na iya zaɓar yin aiki daga gida. Bisa ga rahoton cibiyar ICIR, ranar ƙarshe da aka ga shugaba Tinubu a bainar jama'a ita ce a ranar Juma'a 1 ga watan Agusta, lokacin da ya halarci taron buɗe Progressive Media Summit. A wurin taron ya bayyana cikin ƙoshin lafiya, inda ya ƙarfafa matasan Najeriya masu amfani da kafafen sada zumunta da su yi amfani da kafafensu wajen bunƙasa ƙasa. A kwanaki kafin nan, a ranar 29 ga watan Yuli, shugaban ƙasar ya jagoranci taron tarbar tawagar Super Falcons bayan nasararsu a gasar WAFCON a ƙasar Morocco. Shugaban ƙasar ya tsaya tsawon lokaci yana taya 'yan wasan murna, sannan ya sanar da kyaututtuka masu tsoka ga 'yan wasan da ma masu horar da su, lamarin da ya haifar da cece kuce a tsakanin jama'a. Rashin zuwansa wajen taron tarbar 'yan wasan D'Tigress a ranar 3 ga watan Agusta ya haifar da tambayoyi, musamman ganin cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya wakilce shi a wajen. Duk da rashin zuwan shugaban ƙasar a bainar jama'a, cibiyar ICIR ta ce fadar shugaban ƙasa ta ci gaba da fitar da sanarwa a hukumance. Ɗaya daga cikin sanarwar a ranar 6 ga watan Agusta ta bayyana umarnin shugaba Tinubu na fara samar da kulawar lafiya kyauta ga tsofaffin ma'aikata masu ƙaramin albashi da kuma ƙara musu fansho. Sanarwar ta haɗa da hoton shugaban ƙasa tare da darakta janar ta hukumar fansho ta ƙasa, wato PenCom, Omolola Oloworaran, amma bata bayyana lokacin ganawar ba. Binciken cibiyar ICIR ya gano cewa an yi wannan ganawa ne kwanaki kafin a fitar da sanarwar a gidan shugaban ƙasa na sirri, ba a ofis ba. Daga bisani Bayo Onanuga ya tabbatar da hakan ga cibiyar. Haka kuma a wannan rana, wata sanarwa ta fadar shugaban ƙasar ta nuna ta'aziyar shugaba Tinubu ga ƙasar Ghana sakamakon mummunan hatsarin jirgin sama da ya yi ajalin ministan tsaro Edward Omane da kuma ministan muhalli Ibrahim Murtala Muhammad da waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da dama. Haka kuma an soke taron majalisar zartaswa na FEC da tun farko ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce zai gudana a ranar 6 ga watan Agusta. Sai dai cibiyar ICIR ta gano daga bisani an sanar da ministocin cewa an ɗage wannan taro, da hakan ya sa babu wanda ya yi yunƙurin zuwa taron a lokacin da aka saba. Sai dai Bayo Onanuga ya yi ƙarin haske cewa dama can babu wani taro da aka kira a waccan Litinin ɗin, kuma taron ranar Larabar makon jiya ɗin shugaban ƙasa ne da kansa ya umarci a ɗage shi. Har ma ya jaddada cewa ba farilla ba ce sai an yi taron FEC a wata ƙayyadadden rana, ana yin sa a ranar Litinin ko Laraba ko ma Alhamis, ya danganta da yanayin buƙatar hakan. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.